يا الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة، ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya sake dawo da mu a ci gaba da wannan shiri ɗin. A wancan shiri ɗin mun yi bayani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo shi da tsari na kiwon lafiya wanda duniya gaba ɗaya ta fa'idanta da shi, kuma har yau take fa'idanta da shi. Saboda me? Saboda idan ana maganar ilimi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine asali na ilimi. Mun ba da misalin hadisin ƙuda da ya gabata a can. Misali na uku kuma shine hadisin da ya shafi wato wani nau'i na ciwo wanda ake ce masa ciwon hanta. Ciwon hanta wanda za ka ga namiji cikinsa ya kumbura kamar mace mai ciki, ko kuma ka ga mutum gaba ɗaya jikinsa ya kumbura dim, ko kuma ka ga gaɓɓan ƙirjinsa sun cika da iska dam. Wannan nau'i na ciwon ana ce masa istisqa'u. To a cikin bayananmu da muke yi akan tasirin wato magani, wato ilimin adwiyatul mufrada, na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya wasa a da'irar wannan fili ɗin, kamar yadda aka samu a cikin hadisai da dama. Akwai hadisin da Ibnu Abbas ya rawaito shi, inda waɗansu suka zo su wajen manzon rahama sallallahu alaihi wasallama suna tare da wannan ciwo ɗin. Shine sai ya tura su jeji akan su je su sha nonon raƙumi ko kuma nonon raƙuma da bawalinsu, inda yake ce musu: "Alaikum bi abwalil ibli, alaikum bi abwalil ibli wa albaniha, fa inna fiha shifa'un lizaribati budunuhum." Kamar shi wannan hadisin ya zo mutulaki ne, ya ce na hore ku da ku yi amfani da nonon raƙuma da bawalinsu, saboda a cikin waɗannan abu biyu suna da waraka, wato akwai sinadarai waɗanda za su yi tasiri ga azzaribatu. Idan aka ce zariba, yana ɗaukan fassara biyu, kamar yadda malaman tibbul Islam suka kawo shi. Azzaribatu shine kamar ruɗewar ciki, ciki ya kumbura dam, a ɓarke da amai da gudawa, ana ce masa zaribatu. Sannan kuma nau'i na ciwon hanta nan da muka yi bayaninsa, shi ma ana ce masa zaribatu. To waɗancan suna ɗauke da irin wannan nau'i na ciwo ne ta ɓangaren hantarsu. Shi ne ke ce musu, ku je ku yi amfani da nono da bawali na raƙuma, saboda a cikinsu akwai waraka ga wannan ciwo ɗin. Sannan akwai hadisin da Suhaib ya ruwaito, shi ma ya ce: "Alaikum bi abwalil iblil barriya wa albaniha, fa inna fiha shifa'un lizzaribati budunuhum." Wato na hore ku da ku yi amfani da nono da bawali na raƙuman da suke kiwo a cikin jeji. To a wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas cewa yayi ku yi amfani da nono da kuma bawali na raƙuma ba tare da ya jingina cewa na jeji ba. A wannan hadisin kuma sai ya amfani da cewa a yi amfani da nono da bawali na raƙuman da suke kiwo a jeji. To sai malaman tibbu suka ce nan an yi hamlul mutlaq alal muqayyad ne. Shi wancan hadisin ko da bai zo da bayanin masu kiwo a jeji ba, bayanin da wannan ya zo da shi ya wadatar. To wajen fahimtar hikimar da take ciki wajen tura su su yi amfani da nono da bawali na raƙuman da suke kiwo a jeji, sai aka ba wa malaman tibbu aiki. Domin su me? An ce suna ɗauke da sinadarai da suke magance wannan nau'i na ciwo ɗin. Shine sai suka hau bincike don su binciki su waɗannan raƙuma a can ɗin kam wace irin nau'in ciyawa ce suke yi wata. Da suka je sai suka samu wato dabbobi da suke kiwo a wannan ariyar suna cin absinthin da arfaj da babunaj da dai sauran waɗansu nau'o'i na tsirrai waɗanda har a yau ɗin nan ana amfani da su akan wannan ciwon kai tsaye. To sai da suka bincika, sai suka tarar da cewa waɗannan nau'o'i na sinadaran waɗannan itatuwa ko kuma waɗannan tsirran dama su ne suna ɗauke da sinadaran da suke gusar da wannan ciwo ɗin. Kaga kenan dabbobi idan suka ci wannan ciyawar, nononsu da kuma ainihin bawalinsu zai ƙunshi irin waɗannan sinadaran. To kaga a nan sai masana ilimin kimiyya ne za su fahimci manufar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karantarwar da ya yi a kan me? A kan ainihin tasirin sinadaran magani a wajen warkar da cututtuka. Wannan ma wata mu'ujiza ce ta Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma hadisi na uku da za mu ba da misalinsa wajen tabbatar da cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya wassa a da'ira ta kiwon lafiya, tana nan a baje a cikin littattafan hadisai daban-daban waɗanda sai an bincika ake ganewa. Akwai hadisi wanda aka rawaito shi ma daga Abu Huraira, inda yake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ausani khalili bi thalathin la ada'uhunna hatta amuta." Yake cewa: "Saumu salasati ayyamin fi kulli shaharin, wa salatu duha, wa naumun ala witrin." Yace masoyina shine Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama ya yi mini wasiyar abu guda uku, ya ce ba zan taɓa barin su ba har zuwa ƙarshen rayuwata. Yace abin da min wasiya da su shine wato azumi kwana 3 a cikin dukkan, azumin kwana 3 a cikin dukkan wata. Sannan kuma ya mini wasiya da sallar walaha. Sannan kuma na uku ya mini wasiya da cewa na yi witiri kafin ainihin yin bacci. To gaba ta farko ta wannan hadisi ɗin ita ce malamai, wato masana ilimin kimiyya ta musulunci, suka fahimci waɗansu abubuwa da suke ƙunshe na kimiyoyi dankam a wannan wurin. Kimiyya ma mai zurfi. Wannan kimiyya ce wacce ta shafi wato ilmummuka daban, ta shiga irin su geography, ta shiga irin su astronomy, ta shiga dai ilimin da ke bayanin alaƙa tsakanin doron ƙasa da kuma ainihin taurari da suke sama irin su rana, su wata da sauransu. Suka ce kamar misali, dama malamai sun sunnanta cewa a yi azumi kamar a irin ayyamul bidi, su ne wato kamar 13, 14, 15 na wata, a lokacin da wata ya kai waɗannan kwanaki ɗin. To abin da suke bayaninsa na kimiyya a nan da ke ƙunshe da kuma maganin da yake a cikin wannan azumin da ake yi a cikin waɗannan kwanaki ɗin shine kamar haka. Malamai sun tabbatar da cewa akwai alaƙa tsakanin doron duniya tamun nan da kuma ainihin halittun sama. Misali, kamar misali farin wata, a lokacin da haskensa ya kai daga 10 zuwa 11 har zuwa 15, a lokacin yana tasiri a doron duniya, musamman lokacin da yake bayyana. Akwai abin da suke ce masa maddun wa jazurun. Maddun wa jazurun shine jaye-jaye tsakanin ruwa na doron duniya da kuma hasken farin wata a lokacin da ya kai cikakken wata daga 10 zuwa har 15. Suka ce idan wata ya kai wannan lokaci, yana da hasken da yake tasiri akan tafkuna, akan tekuna, akan koguna, akan gulaba, akan wurare masu dausayi daban-daban waɗanda suke saƙo daban-daban a duniya. Idan hasken ya daki waɗannan ruwayen, suka ce hasken nasan yakan tada wani tiriri daga cikin ruwan wanda zai zo ya gauraya da iskar da take gudana a sararin subhana. Idan ta gudana a sararin subhana, abun da ke rayuwa a wannan sararin na ma'adinai, na dabbobi, tsuntsaye da mutane da tsirrai, wannan iskar tana da tasirin samar da ko lafiya ko ta samar da matsala. Kamar yadda masana ilimin kimiyya suka tabbar, suka ce wajen kashi 60 na jikin mutum ruwa ne. To idan har wata zai tasiri akan me? Akan kamar ruwa wanda yake shimfiɗe a doron duniya, tunda mutum shi ma kansa jikinsa akwai ruwa, kaso mai tsoka Na ginin jikinsa ruwa ne, to shi ma kansa wannan zai tasiri a kansa. Idan muka duba, iyayenmu da kakanni sukan hana mu zama a cikin farin wata a lokacin da ya cika, wato 15, ai 10 zuwa 15. Saboda me? Idan kai kwanta ka waye, har in ka waye gari kana kwanci a farin wata, sai ka tashi da mura. Kaga ashe wato wannan tasirin hasken farin wata ɗin ya yi tasiri a kan ruwan jikinka, shine sanadin samar maka da mura da yi. To tun da jikin mutum kashi 60 ko zuwa sama ruwa ne, idan ya kasance yana da waɗansu cututtuka a cikin jikinsa waɗanda suke tasirantuwa da sanyi ko kuma iska mai sanyi da za ta shafi jiki, misali irin su asma, irin su pneumonia, irin su ciwon gaɓɓai da sauransu, a lokacin da wannan wata ya kai wa'annan kwanaki ɗin, idan har mutum zai karo da shi kai tsaye, to zai iya tayar masa da me? Da cututtukansa. Zai iya tayar da tsohon liƙi da ke cikin jikin mutum, kamar yadda iyayenmu da kakanni suke hana mu kwanciya a farin wata. Saboda me? Sai mutum ya tashi da mura. In ka duba duk mutumin da yake yawan mura, ai za ka samu dama akwai cututtukan mura a tattare da shi. Saboda haka idan ya kwanta a farin wata, farin watan sai sanadin taso da wannan matsala ɗin. To shine malamai suka ce idan a waɗannan kwanakin, tun da dama fa'idar ainihin azumi da malamai suka tabbatar, suka ce na daga cikin fa'idojinsa a ɓangaren kiwon lafiya shine zai tsaftace jiki daga abun da yake shiga cikin jiki, sannan kuma yakan dakushe wato tasowar cututtuka. Tun da dama baka ci ba, baka sha ba na wuni guda, wato kamar ka tsaftace jikinka ne. Saboda haka wato ko da an samu a wannan lokacin, ko da kana irin wa'annan kwanaki na 10 zuwa 15, in dai ka yi azumi a wa'annan kwanakin, kai ba za ka shiga cikin jinsin mutane da za su samu matsala a ɓangaren ainihin wato maddun wa jazrun tsakanin ainihin dauranul kamari da kuma ainihin ruwa wanda yake doron duniya ba, da kuma ruwan jikinka karan kansa. Wannan shine fa'ida da malamai suka fa'idanta a ƙarƙashin maddun wa jazrun tsakanin wato ruwaye da gulaba da suke doron duniya da kuma ainihin dauratul kamariya, wato gudanar farin wata a ranakun haskenta. To a cikin wannan bayanin ma akwai wani malamin, akwai wasu malamai guda biyu. Akwai Ahmad Sayyid Badawi wanda yake jami'ar Ainu Shamsi, akwai kuma Mansur Adiya Alhazimi. Dukansu waɗannan, wannan shi Ahmad Sayyid Badawi professor ne na wato na ilimin kiwon lafiya a jami'atu Ainu Shams. Sannan Mansur Badawi, sannan kuma Mansur Adiya Alhazimi kuma wato professor ne na Ulumuddin. To su suka haɗu suka rubuta wannan littafin, ana ce masa Alhijamatu Ru'yatun Ilmiyatun. Duk wanda yake son ƙarin bayani zai iya duba wannan littafin. A ciki suka ce a binciken da suka samu sun tabbatar da cewa a wa'annan kwanaki na farin wata ɗin, akwai binciken da aka yi a yankin Turai, an samu cewa a wa'annan kwanakin ana samun ƙaruwar jarima, ƙaruwar aikata laifuffuka da ake yi. Saboda me? Saboda tasirin maddun wa jazrun a waɗannan wurare ɗin, saboda zai girgiza wato ruwaye na jikinsu, wato a samu glands daban-daban, wato su dinga secreting ɗin hormones ɗin da za su ingiza mutum ya dinga aikata waɗansu abubuwa. Saboda haka ake samun ƙaruwar jarima, ƙaruwar aikata laifuffuka a wancan wurin. Sannan kuma akan samu matsaloli da ya shafi gaɓɓan numfashi, kamar abun da ya shafi irin asma, pneumonia, irin su kakin jini da sauransu. Tun da yake asalin abin da ya shafi sanyi na ƙirji yakan mafi yawa yakan samu ne a cikin huhu. To kaga a nan idan har mutum ya tasirantu da farin wata a wannan lokacin, to sai ka ga in yana da ciwon kenan, sai ga wannan ciwon ya taso. Sannan abun da aka fahimta kuma na uku, wato wannan yana taso da wato farfadiya, a yi ta samun farfadiya daban-daban a waɗannan wuraren. Waɗannan abubuwa guda uku su ne a cikin littattafan da suka bincika abun da suka samu, abun da yake faruwa kenan a yankin Turai a waɗannan kwanaki ɗin, a wannan ayyamul bid ɗin. To kaga anan idan mutum ya bi hadisin nan inda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa Wato yayi wa Abu Huraira wasiya akan yayi azumi uku a dukkan wata. Sannan idan mutum ya yi su a cikin wa'annan kwanaki ayyamul bidi ɗin, to kaga anan wato shi zai kuɓuta daga wannan sharri. Kaga kenan me azumi, ai wannan azumi ya zame me, ya zame magani. Azumi ya zame magani. Sannan kuma akwai hadisan da suka zo a dangane da ƙaho, su ma kamar irin 17 ga wata, akwai malamai sun yi bayani wannan a littattafansu akan cewa ana son a dinga wato wata ƙaho a irin wa'annan kwanaki ɗin. Kamar yadda hadisi ya zo shi daga Jabir yake cewa, yace inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna amsala ma tadawaitum bihi alhijamatu wal kust. Yace mafi kyan abun da wato za ku samu kiwon lafiya ta ɓangaren sa idan kuka aikata shi shine ƙaho da kuma amfani da kusdul hindi da muka yi bayanin sa wancan karo ɗin. To kaga ashe anan ƙaho idan ka yi shi, kaga ka bi umarnin manzon Allah, ka samu lada, sannan ka samu lafiya. Haka azumi idan ka yi shi ka samu lada, sannan kuma ka kuɓuta daga cututtuka. To irin waɗannan abubuwan duka sai a irin wannan zamanin ne ake gane hikimar da ke dankare a cikin waɗannan hadisan. Akwai malamai da dama waɗanda suka shagalta da bincike akan irin waɗannan abubuwan, irin su Ayatul Ijabi fi Rihilatil Injabi na Dr. Hamid Ahmad Hamid, wanda ya rubuta hadisan manzon Allah waɗanda sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka zo suka yi bayani akan kimiyya. Akwai Ijazul Qur'an fi ma tukfihil arham na wannan na wani matashi wanda ya rubuta shi, ana ce masa Al'agar. Sannan akwai littattafai da dama waɗanda suka zo akan irin wannan. Akwai Khalqul Insan baina Tibbi wal Qur'an na Dr. Aliyu Bari. Duk waɗannan littattafai ne wanda idan ka same su za ka samu ƙarin wato fasaha da hikimomin da suke cikin ƙauloli da dama na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka zo da kimiyya a dankare, waɗanda sai ka samu ma'abuta wannan ilimin sun ma fashin baƙi kafin ka gane abin da ake nufi. To waɗannan misalai guda uku da muka bayar na waɗannan hadisai sun isa su tabbatar mana da cewa duniyar musulunci ita ce ta zo ta da cikakken tsari wato na ilimin magani, cikakken tsari na sanin sinadarai da halaye na magunguna ta ko ta wace fuska. Ta hanyar su malamai da sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, ta hanyar su suka samu fikirori ta wayannan hadisai da ayoyi da suka zo su akan kimiyya, suka samu fikirori da dama, har ma aka samu wato ikon wato samar da likitancin da wato ba a taɓa samar da irinsa ba. Aka samar da tushe na ilmummuka daban-daban waɗanda ba a taɓa samar da irinsu ba sai zuwan manzon rahama sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna kira ga ainihin mutane, musamman masu harkar kiwon lafiya, da su karanta irin waɗannan littattafai da muka ambata. Wannan kenan. To idan muka a ci gaba da bayaninmu, bayan manzo sallallahu alaihi wasallama, wato malamai sun sha ilimin hadisi, sun sha ilimin Alƙur'ani da hikimomi da kimiyoyin da ke ƙunshi a ciki. Sannan kuma suka haɗa da tajribobinsu da suka yi, sai aka samar da wato tsari na sanin magunguna da sinadaransu da halayensu wanda ba a taɓa samun irinsu can a baya ba. Idan muka sake ɗan komawa tarihi, malaman musulunci a zamaninsu sun yi rubuce-rubuce da dama. Farkon waɗanda suka fara bayani akan ko suka fara rubutu akan ainihin tasiri na magunguna, cikin farko farkonsu akwai waɗansu mutum guda biyu. Akwai Muhammad ibn Zakariya Arrazi, akwai Ibn Sina. Shi Muhammad ibn Zakariya Arrazi ya rubuta littafi daban-daban har guda 33 da suka shafi kiwon lafiya. Ɗaya daga cikin littattafan da ya rubuta akwai Alhawi fi Tibbi, wani babban littafi ne wanda ya shi mujalladi 23, ko da yake yanzu akwai malaman da suka haɗa su a mujalladi 8. Shi ya rubuta tsari ne na kiwon lafiya wanda ya tarar a zamaninsa da kuma zamanin da ya gabace shi, hikimomin jinya na ɓangaren ainihin Sinawa da Indiyawa da Farisawa da Girkawa da Misirawa Sannan kuma ya haɗa da abun da ya samu a musulunce da kuma abun da tajribarsa wato ta tabbatar masa a matsayinsa na babban likitan da yake babban asibitin duniya a wancan zamani a Baghdad mai suna Bimaristan. Sannan bayansa wannan littafi nasa a taƙaice wato ya tattaro tibbu, ya tattaro tsari wato na tasirin magani akan ciwo da yadda ake likitanci, wato clinicals kenan kamar yadda ake faɗa yanzu, wanda ba a taɓa samun littafin da ya tattaro irin wannan ba kamar littafin nasa. Don hatta Turawa sun tabbatar da cewa har ƙarni 17 zuwa 18 wannan littafin nasan shine madogara a wajen ainihin ilimin likitanci a ɓangaren su. Haka kuma Ibnu Sina shi ma ya rubuta Alkanunu fi Tibbi, wanda suke ce masa Canon of Medicine. Sun fassara shi ma a kamar shekaru 800 da suka gabata. A cikin wannan littafin wato ya kawo tsari na kiwon lafiya shi ma a irin nasa hikima da sauransu, wanda shi ma ba a taɓa samar da littafi kamar wannan littafin ba a irin nasa tsari ɗin, wadda ya tattaro abubuwa da dama, ya fuskanci abubuwa da dama, ya kawo wannan ɗinsu. To wa'annan a duniyar musulunci dai wato sun yi aikin da hatta masana ilimin tarihi sun tabbatar da cewa ɗaukaka ta tabbata a gare su akan wannan harka ɗin, abin da ya shafi ilimi na magani da sauran yadda za a jinyaci cututtuka da wannan magani ɗin. Kamar misali akwai wanda ya rubuta Min Rawa'i Habaratina, wanda aka fassara shi da Turanci aka mai da shi Some Glittering Aspect of Islamic Civilization na Mustapha Sibai. Shi wannan malami ya hakaito ƙaulin wani Bafaranshe masanin ilimin tarihi, ana ce masa Gustave Le Bon, inda yake cewa for 5 to 600 years general books in Arabic language, particularly on various fields, have been the only source of learning in the European universities. Sama da shekara 500 zuwa 6 jami'o'in Turai ba su da wani tushe na kiwon lafiya wanda ya wuce ainihin littattafan malaman musulunci. To waɗannan littattafan ake nufi da waɗansunsu makamanta. Su waɗannan malamai guda biyu tabbas sun yi aiki da sun ci yabo a ɓangaren likitanci, amma akwai faɗakarwa da muke so mu yi ta musamman dangane da ainihin mu Ahlus Sunna wal Jama'a. Su waɗannan malamai kamar yadda suka fa'idantar a ɓangaren kiwon lafiya, to kuma sun yi taɓargaza babba a ɓangaren tauhidi. Sun yi taɓargaza babba a kan ɓangaren tauhidi. Lokacin da aka fassara littattafan Girkawa, kamar irin ƙaulin su Aristotle da Plato da Socrates da sauransu, wato sun ruɗar da su, sun zamar da su, har suka yi kurakurai da dama, suka biya falsafar Girkawa, suka yi magana akan tauhidi, maganar da wato duk wani musulmi da ya karanta irin waɗannan akwal ɗin wato bare so ya maimaita su ba saboda ƙazantarsu. Sun faffaɗi, sun shiga fannin da ba fannin su ba. Duk mutumin da yake ya yi katsalandan ya shiga ma wani fanni da ba fanninsa ba, ba kuma ya yi dogaro ba ne da kitabuwar sunna ba, ya yi dogaro ne da ƙaurin falsafa ta Girkawa, to ko dole ya zame, dole ya bar hanya. Musamman kamar misali malamai da dama har sun kafurta su ma da shi da irinsu da sauransu akan abubuwan da suka furta. Misali kamar akwai a Rasailu Salasa ta Imamu Suyuti, inda ya hakaito ƙaulin Ibnu Salah, inda yake magana akan Ibn Sina, inda yake cewa walaysa bi alimin wa huwa shaytanu, inda yake cewa ma shi shaidan ne ma, ba balanta ma a jingarta shi da a jingina masa ilimi. Sannan akwai As-Sawa'iqul Mursala alal Juhaimiyyati wal Mu'addila ta Ibnul Jauzi, shi ma ya shi Ibnul Qayyim al-Jawziya shi ma ya kawo bayanai akan rudu da kuma kurakurai da zamiya da suka kawo ɓangaren tauhidi, wanda yake su karan kansu da su da irin su Ibn Rushd da sauransu, su kansu sun yi kurakurai waɗanda a ƙarshen rayuwar su ma kansu suka zo suka yi ta nadama. Kamar yadda shi Ibn Sina a wani littafi da na karanta, kita Ilmu Siha nasa, kamar misali littafi ne da rubuta shi akan hygiene, yadda za a mutum yadda zai kare lafiyar jikinsa a mu'amalarsa da muhallinsa da dai sauransu. Shi wanda ya taƙi wani littafi yake cewa, ya ce shi karan kansa a ƙarshen rayuwarsa wato da ya fahimci kurakuransa. Ya ce ya karanta a littafin Ibnu Khallikan, wani masanin tarihi, inda yake cewa shi da kansa da ya fahimci kurakuransa, abun da ya na ƙarshe sai ya yanke da mutane.
Ya sadakar da duk abu da ya mallaka, ya ‘yanta duk bayinsa, ya yi raddul mazalim, sannan ya yi ta karanta Alƙur'ani yana sauƙewa dukkan kwana 3, haka har Allah ya karɓi rayuwa. Saboda me? Saboda nadamar abubuwan da ya aikata. Saboda haka mu idan za ka yi magana akan tibbul Islam, wato dole ne ka dinga reference da ainihin littattafansu. Saboda me? Saboda sun yi aikin da ba zai yiwu a yi maganar tibbul Islam ba ba tare da an yi maganar littattafansu ba. Akwai littattafai da dama, amma su sun rubuta littattafai na waɗanda suke zaman ummuhatu ga wannan harka ɗin. Saboda haka idan mutum ya ji muna kawo su, ba wai muna kawo su akan cewa muna yaba abin da barnar da suka yi a ɓangaren tauhidi ba ne. A'a, muna kawo littattafansu ne kawai saboda fa'idantuwa da abin da suka kawo shi ya kuma tabbata a tsari na ilimi. Saboda ne saboda kamar yadda mu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma, hatta shaidan ma kansa da ya faɗi gaskiya a wani lokacin ya ce masa sadaqaka wa huwa kazubun. Wato da ya gaya wa Abu Huraira cewa shi shaidan ne yake gaya wa Abu Huraira cewa wato idan kana so ka samu kariya ga shaidanu, to ka dinga karanta Ayatul Kursiyu. To da ya gaya manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa sadaqaka wa huwa kazubun, ya faɗa ma gaskiya a nan ka, amma fa maƙaryaci ne. Sannan kuma kamar yadda Imam Malik ya ba da wata ƙa'ida da ta shafi ainihin malamai, yake cewa kullun yukazu anhu wa yuraddu, kowa ya za a iya ɗaukan ƙaulinsa kuma za a iya jefar masa da ƙaulinsa. A inda ya faɗi gaskiya sai a ɗauka, a inda ya faɗi kuskure sai a yasar masa da kuskurensa. Ba wai muna karantar da mazhabarsu ba ne ta ɓangaren tauhidi, muna karantar da abun da suka yi shi ko suka rubuta shi a tsarin kiwon lafiya kuma ya tabbata a tajriba, bai shafi ainihin tauhidi ba, bai shafi ibada ba da dai sauransu. Wannan mun yi shi ne saboda faɗakarwa. To bayan su waɗannan mutane guda uku, idan muka koma tarihin tsari na magani ko kuma ilimin magani, hatta al'ummomin da suka gabata gabaki ɗayansu, kamar misali Girkawa, bayanin da suka yi akan magani kwata-kwatansa bai wuce magarya ta farko ba. Kamar yadda shi ainihin Dawudul Antaki a cikin Taskiratu Dawud nasa ya kawo tarihin Girkawa cikin, ya ce farkon wanda ya fara rubutu akan abin da ya shafi magani wani masanin su ne mai suna Dioscorides, wanda a Turanci ana ce masa Dioscoride. To shi ma ya yi rubutun kaɗan ne a cikin magungunan da ake amfani da su a duniyance, tare da cewa bai kawo waɗansu abubuwa ba ma da dama waɗanda ma suka fi shahara, irin su kamun, irin su sakmuniya da dai sauransu. Wanda ya biyo shi shine Rufus, shi ma ya yi bayani irin na shi Dioscoride ɗin ne. Wanda ya biyo Rufus shine Fulas, shi kuma ya yi bayani ne akan kwalli, nau'in kwalli da ake da shi cikin ma'adinai waɗanda ake amfani da su a ɓangaren wato ido. To shi ma a taƙaice ya kawo su, bai kawo ma irin su ismit da su lu'ulu'u da sauransu wanda duniya ma ta fi sanin su. Na ukunsa shine Andromachus. Andromachus shi ma ya taƙaita ne akan bayanin akan waɗansu magunguna da ake ce musu tiryaqul arba'a. Ya taƙaita ne akan bayanin tiryak, wato mufradat na tiryak, wato magungunan da ake haɗa magani mai suna tiryak. A gaba za mu yi bayaninsa. Sannan na ƙarshe shine wanda mai suna Jalinus ko kuma Galileo Galilei, kamar yadda ake ce masa a turancin zamani kenan. Shine wanda ya kawo magunguna da ɗan dama haka tare da bayanin amfaninsu kawai. Wannan shine tarihin da aka samu a ɓangaren Girka. Ɓangaren Nasara kuma an samu Isaac Hanin, wanda ya magana akan ainihin guba da ke cikin magunguna. Sannan kuma sai ɗansa mai suna Hanin Isaac, shi kuma ya yi bayanin rarrabe tsakanin abun da zai zama magani da abun da zai zama abinci. Don magani yana da kaso guda biyu, guda uku kai. Akwai wanda yake magani ne kawai, akwai wanda yake abinci ne kawai, akwai kuma wanda yake magani ne kuma abinci. To shi aikin da ya yi, ya rarrabe magunguna waɗanda suke magunguna ne, waɗannan kuma wato abinci ne, ko kuma waɗannan magunguna ne kuma abinci ne a lokaci guda. To waɗannan su ne abun da kafin zuwan Musulunci, waɗannan su ne tuwasu na ilimin magunguna da aka samu a daulolin da suka gabata gabanin zuwan Musulunci. Sai a zuwan Musulunci ne ilimin ya samu cikamaki, kamar yadda za mu yi bayani. Don a nan sun kawo shi a magaryar farko ne, tare da cewa yana da ƙa'idoji guda 12. Su kwata-kwata sun taƙaita ne a ƙa'ida guda ɗaya rak, kamar yadda za mu yi bayanin su A shirinmu na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا إن صف ناخذ ونعطيبه. سوي يميل وبلغه عنا بالسلام.
All across ocean and land,